أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Alfaƙih wal Mutafaqqih, littafi mai taken wanda ya fahimci addini da wanda yake so ya fahimta. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu cikin abubuwan da muke faɗa ya zamto na daidai. Allah ya mana gamdakatar da ganin gaskiya da kuma yin aiki da shi. Insha Allahu ta'ala, mun yi kusan gama mujalladi na kusan biyar kamar yadda Mala ya kasa littafin, insha Allahu. So kuma in Allah yadda, idan mun gama wannan mujalladi ɗin, za mu duba abin da ya kamata mu saka na wani littafi wanda yake ko na hadisi, insha Allahu ta'ala, ko kuma dai wani wato ainihin littafi ɗin wanda ya cancanta. Allah ya datar da mu, Allah ya sanya abubuwan da muka karanta ya amfanar da mu. Insha Allahu ta'ala, mun tsaya ne akan babi da yake yin magana ko da yi ishara akan wato ainihin hukuncin sallah wadda yake na nafila, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara ma wani. Sai na ga kan hadisin muka tsaya, kuma insha Allah ta'ala kansa za mu tashi kan daidai hadisi na 300 kenan nake tsammani. Za mu takaita bayani, sannan sai mu shiga bayani akan falalan kwanaki 10 wanda suke tabbatattu, wanda jiya wata ya kama, ko shekaran jiya, ko shekaran jiya.
Sannan mu yi ishara wa mutane akan su ji tsoron Allah akan bidi'o'i da ake gabatarwa a cikin wannan kwanaki, musamman waɗanda suka tafi aikin haji. Ya kamata su sani aikin haji wa Allah ake yi ba wa mutane ba. Yau masu tafiya aikin haji sun mai da al'amarin aikin haji ya zamto tamkar wani aiki ne irin na riya wanda ake nuna wa mutane shi. Mutum na jikin Kaba yana sulfi, mutum yana jikin Kaba yana ɗaukan videos videos yana tutturawa. Magabata na ƙwarai suna yin aiki suna ɓoyewa, mu kuma a yau muna aiki muna tallatawa. Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu gane. Malam ya ce an ba'ana Abul Qasim al-Azhari wa Tanukhi qala an ba'ana Ali ibn Muhammad bin Lu'lu al-Warraq an ba'ana Haytham bin Khalaf an ba'ana Ishaq bin Musa al-Ansari an ba'ana Ma'an an ba'ana Malik an Amir bin Abdullah bin Zubair an Amr bin Sulaimin الزرقي عن أبي قتادة السلمي يتي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, iza dakhala ahadukumul masjida, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci, faliyarka raka'ataini, yayi raka'o'i guda biyu na sallan nafila kabla an yajlisa, kafin ya zauna. Wannan shine sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da ka shigo masallaci kafin ka zauna, ba an shiga sallah ba, to kai sallan nafila raka'a biyu kafin tukunna ka zauna. Amma yayin da ka shigo masallaci sai ka samu liman yana sallah, to idza uqimatis salat fala salata illa al-maktuba. Idan dai ka samu liman ya riga ya shiga sallah, to ba wani sallah kuma da ake sai dai sallah mene? Farilla a lokacin. Haka abin yake a lokacin da ka zo ka aka fara sallah da kai, to du'a'ul istiftahi tana nan sunna ce a kanka. Yayin da ka shigo masallaci liman aka fara sallah da kai, liman tare da kai ce Allahu akbar, a lokacin kana da daman kai mene? Kai addu'anka na Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bith-thalji wal ma'i wal barad. Wannan addu'an da zaka yi shi yake kauda dukkanin wani addu'a ko istighfari da zaka yi shi kafin a fara sallah. Akwai bid'a da zaka ga mutane suna yin sa yayin da liman ya tsaya a masallaci ya ce Allahu akbar, sai ga mutum kafin ya ce Allahu akbar sai fara astaghfirullah astaghfirullah Allahu akbar. To ya aike ka, waye saka? Bid'a ne, bayi da asali, bid'a ne, ba karantarwar manzon Allah ba ne. Ina fata an fahimta. Kaman kana bayan liman ne, kana bin liman sallah, duk lokacin da liman ya ce Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar da ƙarfi. Bid'a ne, ba karantarwar manzon Allah ba ne, baya cikin abubuwan da manzon Allah ya koyar yayin da ake sallah. Haka lokacin da ladan yake tada kabbara yana Allahu akbar Allahu akbar, ya ce astaghfirullah Allahumma inna nas'aluka kaza wa kaza, bid'a ne. Manzo Allah cewa yayi lokacin da ladan yake tada iqama ku faɗi irin abin da ladan yake faɗa, bai ce kai addu'a tsakani ba. Ba inda aka ce ka je kai addu'a, ba karantarwan annabinmu ba ne. Duk wani abin da za ka yi malam, duk abin da za ka yi shi cikin abin da yake da alaka da ibada, wallahi in dai baka yi shi yadda manzon Allah ya karantar ba, kana da aiki a gabanka, aikin banza kake yi. Sharaɗin karɓan aiki a wajen Allah shine almutaba'a wal muwafaqa bima ja'a bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin sai ya dace Ya bi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tukunna kafin Allah yake karɓa. Saboda haka wajibi ne kowa ya kula akan wannan. Ta haka kuma sallolin mata a cikin gida a yau. Yau in ka dubi yadda matanmu suke sallah, mala, abin tausayi ne. Wajibi ne mata su tsaya su nemi ilimi, su koyi yadda ake yin sallah yadda manzo Allah ya koyar, su bibi yadda matayen manzo Allah aka koya musu sallah suke yi. Wato abin tsoron shine shi sallah da kake kallo yana da hatsarin gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana awwalu ma yurfa'u min hadhihi al-umma al-amana. Farkon abin da Allah zai fara dagawa a cikin wannan al'umman shine amana. Wa akhiru ma yubqa min dinihim as-salat. Karshen abin da Allah zai dage wa zai bari wa mutane shine sallah. Sai ce farubba musalli la khalaqa lahu inda Allah. Kana iya samun mutumin da zai zo yi sallah bai da lada a wajen Allah. Yayi sallah ma bai da lada. Ina fata an gane yayi. Saboda haka yayin da mata suka tashi da su yi sallah, manzo Allah ya riga ya faɗa mana la yaqbalu Allahu salata imra'atin ha'idin illa bi khimar. Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya karɓan sallan mace wacce take baligha, ba a karɓan sallanta sai ta sanya khimar. Wajibi ne yayin da daki sallah ki rufe jikinki, ki sanya zani ya rufe kafanki. Ba a so a ga kafanki, ba a so a ga kafanki. Ki rufe jikinki yayin da daki sallah. Ta ma ka ga mace ta zo ta ɗauko hijabi iya gwiwa, ta ɗauko sikinta ta saka, ta zo ta fuskanci gabar za ta yi sallah a lokacin. Wajibi ne ki je ki nemi ilimin yin sallah, ki nemi ilimin yin sallah. Kazalika kuskure mafi girma da mata suke yi, mace ne tana goye da ɗanta, ya yi kashi a famfas, ya cika fitsari a famfas, ba lokacin da ta yi sallah da shi a bayanta. Ga mene? Ga bayan gida a jikinsa, yana goye a bayanki da najasa, kuma za ki yi sallah da shi. Wajibi ne ku je ku nemi ilimi. Jahilci ba uzuri ba ne a wajen Allah, dole sai mutum ya je ya nemi ilimi. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kin tashi zaki yi sallah, yaro ya yi kashi, sauke shi, ki yi sallan ki tukunna, ko ki bara riƙe miki shi. In ba za ki kunce masa famfas ba, kina so ki yi sallah da shi a bayan ki, to mene? Kunce famfas din ki wanke masa. Ina ba ta fahimta ai. Wajibi ne wannan, wayannan neman ilimin wajibi ne akan mu. Sai da zaka gudanar da umurul adiyani ne bi darura wanda suke wajibi akan ka. Allah ya fahimtar da mu. To saboda haka sallah dai mu kula da ita. Kula da ita gwargwadon iyawanmu. Ita hatsarin da ke cikin sallah shine sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake, inji wane? Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka gan baka yi sallan yadda manzon Allah ya ba, akwai ƙalubale. Allah ya fahimtar da mu. Wannan kenan. Rawahu al-Bukhari, wa al-Bukhari ya rawaito a hadisi na 444. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin hadisi na 714. Cewa idan ka shigo masallaci ka tashi kai sallan nafila raka'a nawa? Raka'a biyu. Akwai mutumin da ya shigo masallaci ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na huɗu ba, har ya zauna, manzon Allah ya ce masa tashi kai sallan nafila raka'a biyu. Ita ce sallan da ake kiranta da suna tahiyatul masjid a wajen malaman fikihu. Shi manzon Allah ya kira ta da suna raka'ataini kawai, raka'o'i guda biyu ‘yan ƙanana, amma su malaman fikihu su suka sa mata suna tahiyatul masjid, suka mata suna da suna gaisuwan masallaci. Allah ya sa mu dace. An fahimci wannan? So saboda haka sallan nafila kana iya yin ta wannan gaisuwan masallaci idan ka shigo masallaci, wannan babu laifi a kai. A hadisi na gaba ya ce an ba'ana al-qadi Abubakar, an ba'ana Muhammad bin Yaqub al-Asam, an ba'ana Rabi, an ba'ana Shafi'i, an ba'ana Sufyan, an Amr يعني ابن دينار النافع بن جبير الرجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال، ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa fi safarin fagarrasa faqala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a halin tafiya sai suka yada zango. Faqala, sai ke cewa ala rajulin salihu yakla'una al-lailata, ya ce ba za mu samu wani mutum na gari ba wanda zai tashe mu cikin dare ba, tunda yanzu a hali ya sami mu a nan na zama, ta hanyar da mu samu wanda zai tashe mu lanar kudu ani salati, ba da mu samu kada mu zo mu wuce a yi sallah lokacin sallah ya wuce ba mu sani ba. Faƙala Bilal, Bilal sai ya ce ana ya Rasulullah, ya ce ni ne ya manzon Allah. Fastana da Bilal ila rahilati wastaqbala al-fajr. Bilal sai ya zauna a kusa da wato ainihin dabbansa ya fuskanci alƙibla. Qala falam yaqra'u illa bi hudi shamsi fi wujuhihim. Duk da cewa shi ya tsaya ta hanyar da dabbansa ko ta motsa ko wani abu na daban, ta hanyar da ba za a wuce lokacin sallan ba, to shi ma fa bai farka ba sai da rana ya fito. Da shi da sauran sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin suka kwanta, kawai sai lokaci ya wuce. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ya Bilal, ya Bilal. Faqala Bilal, Bilal ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, akhadha bi nafsi alladhi akhadha bi nafsika, ya ce abin da ya ɗauke ni abinci, abin da ya ɗauke ka shine abin da ya ɗauke ni, saboda haka yanda baka farka ba ni ma ban samu daman farkawa ba. To kaga kenan idan mutum ya samu kansa a halin bacci har ya wayi gari yayi bacci bai samu daman yin sallah ba, to abin da yake tabbatacce shine mene? Lokacin da ya tashi zai yi sallan kenan. Fatawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya alola, summa salla raka'ataini, sana manzo Allah ya sallan nafila raka'a biyu, summa qtadu raka'atai alfajr, nafila raka'a biyu na alfajr, summa qtadu shay'an, qala summa salla alfajr. Sannan suka tura gaba kaɗan sai suka yi sallan mene? Suka yi sallan asuba. To kaga wannan yana gwada cewa mene? Yayin da ka makara a lokacin da ka tashi, to lokacin da ka yi sallan asubahinka. Fadallat hadhihi alahadith, wannan hadisi suka yi nuni annan nahya anis salawati fil awqati allati wato ainihin taqaddama dhikruha munsarifun ila salawati allati la asbaba laha. Wannan hadisin yayi nuni akan manzo Allah yayi sallah lokacin da ranan ta dago. To wannan hadisin na nuni ne akan cewa a lokutan da aka hana sallah wanda muka yi bayani akan su a wancan sati biyu da ya gabata, lokuta ne wanda suke an hana sallah akan sallah da bai da sababi. Yayin da ka farka sai ka samu lokacin rana tana dagowa, kana iya sallan asubahi saboda lokacin ba nafila kake yi ba. Amma idan ta yi jaudin nan kaɗan, jinkirta kaɗan har zuwa lokacin da za ta ɗan ɗago kaɗan, daga nan sai ka yi sallanka. Fa amma salatun wajabat alal insan, ya ce amma sallan da mutum ya riga ya manta aka wajabta masa, fa nasiyaha sai ya manta ta, auna ma'anha, ko mutum yayi bacci, au janazatun, ko kuma sallan janaza hadarat da aka kawo ta, lam yusalli alaiha, mutum bai yi sallanta ba, aw raka'ata at-tawaf bil bait al-haram, ko kuma raka'a biyu na tawafi a Ka'aba, aw raka'ata dukhul ila al-masjid, ko kuma rakoyi guda biyu da ake na shiga masallaci, aw gairi zalika, ko wasun su min al-asbab allati nusibati salati ilaiha, na sabubban da suke sa ayi sallah a wannan, aw ullikat alaiha, ko aka rataya ibada da shi, fala tukrahu fi ayi waqtin fu'ilat. Wannan ba a kyaman yin sallan a kowane irin lokaci. Ina fata an fahimta. Da wannan ne saka malamai suka inganta cewa in ka shigo masallaci bayan sallan asubahi kana iya, bayan sallan la'asar kana iya sallan nafila. Me dalili? Saboda sababi ne yasa za ka yi, ba wai ka ware lokacin ne domin nafila ba. Ni da ba yi nafila bayan sallan mene? Bayan sallan la'asar. Ina fata an fahimta ai. Bi dalili ma zakarnahu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ce dalilin abin da muka ambata daga bakin manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan kenan. So saboda haka kaga kenan waqtul manhi yana aiki ne akan sallah allati la asbaba laha, sallan da ya kasance babu sababi a dalilinta. Wannan ke yana ga maganan ya fito ai ko?
أنبأنا محمد بن جعفر القطيعي وعلي بن علي البصري قال أنبأنا علي بن عبد العزيز البرذعي أنبأنا عبد الرحمن بن حاتم الرازي أنبأنا الربيع بن سليمان المصري قال يتي قلت للشافعي، يتي نتي وشافعي رحمه الله: إن علي بن معبد أخبرنا بإسناده عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أجاز بيع القمح في سنبله إذا بيد. Yace lallai wato ainihin na faɗa wa Shafi'i, na ce masa Ali ibn Ma'bad ya ba mu labari daga isnadi ingantacce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah sallallahu ya halatta wato ainihin saida alkama tana jikin zangarniyanta, wato ainihin a lokacin da ta yi fari. Faƙala, sai ya ce: amma hadha fagararun. Ya ce to amma wannan ai akwai garari a cikinsa, akwai garari kaman abin da ka saya baka da tabbaci akan cewa wato ainihin ya da ka same shi, li'annahu yahulu dunahu, da yiwuwar ya iya idan ya bushe ya juya wani abu na daban. Fala yura, saboda haka ba za ga asalin hakikanin gaskiyan abun ba. Yace fa in sabata al-khabaru anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, idan wannan labarin ya tabbata daga bakin manzon Allah ne, kulna bihi, ya ce wallahi za mu faɗe shi, kamar yadda Imam Muslim ya kawo. Yace wa kana khassan mustakhrijan min am, ya ce wannan kaga wannan hadisin keɓancacce ne da aka cire shi daga cikin bai ɗaya na bai ulgarar da manzon Allah ya hana. Kama ajazna bai as-sabura, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya halatta mana sayar da abin da yake as-sabura. As-sabura shine kayan abinci wanda ba auna shi ba, da za a iya samun wasu abubuwa waɗanda ba su gama nuna ba a ciki da nunannu, sai aka haɗa, amma rinjayen mafi rinjaye an fi ganin mene abin da ya fi nuna ya fi tabbata a cikinsa. Ya ce ya halatta mana sayar da wannan ba'adu ha fawqa ba'din, sashin su akan sashi, da annahu gararun, domin a cikin sa akwai wato ainihin garari, akwai rudu na za a iya samu abin da bai nuna ba. Falamma ajaza annabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da manzon Allah halatta wannan, ajaznaha kama ajazaha, sai muka halatta kamar yadda ya halatta. Wa kana khassan mustakhrijan min al'am, wannan keɓancacce ne da aka cire a cikin bai ɗaya na bai ulgarar da manzon Allah ya hana. Me bai ulgarar? Shine ka sai abin da baka san shi ba. Shi yasa malamai suke ganin sayan kwantena baka san me ke cikin sa ba garari ne. Yayin da zaka sayi kwantena na kaya, ya kamata a buɗe ka ga menene a cikinsa, ka sayi kayan da yake ciki. Amma ka sayi kwantena baka san menene a ciki ba, Baka san menene a ciki ba, kaga akwai jahala a cikin wannan. Wannan bai ulgarar ne. Ba ka iya tantance menene a cikinsa, da yiwuwar ka samu rabin kuɗinka, ko ka samu fiye da kuɗinka, ko ka samu me, ko ka samu ƙasa da kuɗinka, ko ka yi asara. Wannan ya saba wa hankali. Saboda haka a buɗe ka ga menene a cikinsa, sai ka sai abin da yake ciki. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Ya ce wa ajaza kadhalika ajaza bai ash-shaksi min ad-dar. Yace kaman haka ne wato ainihin aka halatta sayar da abin da ka samu a cikin gida wanda za ka saya tare da gidansa, kamar rufin gidan da sauransu da sauran abubuwa. Wa in kana al'asasu minha mughiban la yura, ko da kuwa tushen abin da aka yi ginin gidan da abubuwan da aka da bululluka da sauransu da aka yi, wannan baka san asalinsa ba. Wa khashban fil ha'it la yura, sannan da itacuwa ko kuma katakayyan da aka yi aiki da su wanda sun riga sun lulluɓu a cikin gidan, baka san yaya suke ba. To amma duk da haka aka sayi gidan, ai aka yi sayin gidan a haka. Falamma ajaza zalika, lokacin da aka halatta mana wannan, ajaznahu kama ajazahu, sai muka halatta kamar yadda manzo Allah ya halatta.
Wa in kana fihi gararun, koda kuwa a cikin sa akwai garar. Wa kana khasan mustakhrijan min al'am, wannan bai ɗaya ne wanda aka cire shi daga wato ainihin keɓancece ne kai da aka cire shi daga bai ɗaya. To za ka wakilta ne a matsayin abin da ya fi yawa. A gashi ya sha bamban da sana'an kwantena. Tunda kwantena za a iya buɗewa, gida kuwa za ka ce a yaye maka ne ka gani menene a kansa. Kaga sai dai ka yi amfani da mene mafi rinjaye na abin da aka fi sani. Idan an yi gini kawai, to gashi yanayin structure na gidan da ya tabbatar maka da mene da yayi baluwin din abubuwan da yake sai yake da kuma cinikin da zaka daura. To abin da ya kamata kenan mu kiyaye akan hidima da kuma harka na kasuwancin mu domin mu zauna lafiya. Hadisi na gaba ya ce an ba'ana Abu Sa'id Muhammad bin Musa As-Sayrafi, an ba'ana Abu al-Abbas Muhammad bin Yaqub al-Asam, an ba'ana Muhammad bin Abdullah bin al-Hakam al-Misri, an ba'ana Ishaq bin Bakr an abihi an Ja'far bin Rabi'a an Arraq bin Malik an Muhammad bin Muslim bin Shihab an Humayd bin Abdurrahman bin Auf an Abi Hurairah. Yace daga Abu Hurairah ya ce anna rajulan ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutumi ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, fa akhbarahu, ya bashi labari, annahu waqa bi imra'atihi fi Ramadan. Wannan mutumin ya ce ya je wa matansa, ya sadu da iyalinsa a watan Ramadan. Fa qala, sai manzon Allah ya ce masa, hal tajidu raqabatan, shin kana da baiwa ka yanta ta shikenan? Qala, ya ce la, bani da shi. Qala, sai ce hal tastati'u siyama shahrayn, shin zaka yin azumi wata biyu a jere? Kala, sai ya ce la, fa ya ce a'a, ai dama garin azumin wata ɗayan ne ma aka je kuma har aka samu matsala. Ya ce to fa'atiyim 60 miskina, to ka ciyar da miskinai 60. Kala ya ce wallahi wala ajidu, ya ce wallahi ba da abin da dan ciyar da su. A area ma da muke gaba ɗaya babu talaka irinsa. To sai manzo Allah ya ce masa zauna. Fa atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tamaran. Ya zauna sai aka kawo sadaka, sai manzo Allah sallallahu alaihi bashi sadakan dabino. Fa amarahu an yatasaddaqa bi, ya ce ka je kai sadaka da shi. Kala, sai ya ce fa zakara Rasul sallallahu alaihi hajatahu. Sai ya ce manzo Allah, ai duk eriyan inda nake in sadakan ma aka taso gida na ake kaiwa, babu talaka irinsa. Ka gani? Shine har manzo Allah ya dariya har sai da aka gafi kansa. Fa amarahu ay ya'khudhahu huwa, sai manzo Allah ya ce to tafi ka je ka ciyar da iyalanka da shi. Imam al-Bukhari rawaito wannan hadisi da Imam Muslim. To kaga wannan hadisin, hadal hadisi malam ya ce yashtamilu ala hukumaini, wannan hadisin yana ɗauka hukunci guda biyu. Hukunci na farko amun, akwai hukunci na bai ɗaya da ya shafi kowa, wa huwa al-kaffaratu ala man wati'a imra'atuhu fi Ramadan, kafaran wanda ya sadu da iyalinsa a Ramadana, wa wujubuha ala tartib alladhi dhukira, da kuma bibiyan abun yadda ya zo, ko dai ya yanta baiwa, ko ya azumi 60, yawa, ko ya yi sadaka ya ce da miskinai 60. To kaga wannan in ba ɗaya ya yi ɗaya, ba ya haɗa su zai yi duka ba, a in babu ɗaya ya yi mene? Ya yi ɗaya. Wannan kenan. Kaga kafaran yadda yake. Wasani, hukunci na biyu shine khasun, keɓancacce, wa huwa iznun nabi sallallahu alaihi wasallam lirrajuli fi akhdhi dhalik, izinin da manzon Allah ya yi ma wannan mutumin akan ya ɗauki abincin ya je ci da iyalansa. Walaysa yajuzu zalika li ahadin ghairihi. A fahimta malai ya ce wannan bai halatta ma wani ba sai ma wannan mutumin. Yanzu yau wani ba zai zo mana sai ya ce mu ce masa to gashi sadaka ka je ka, ya fita da sadakan kuma ya ci da iyalansa ba. A'a, wannan hukuncin keɓancaccen hukunci ne mawa wa shi wannan mutumin. Ina fata kun fahimta ai. Yanzu idan muka samu wani talaka ne, ba za mu ce to ya fitar da wannan zakka na kafara ko zakkan fidda kai kuma ya ciyar da kansa ba. Keɓancaccen hukunci ne mawa ne? Ma wancan mutumin wanda ya zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta fahimta ai. To wannan shine hukuncin da ya kamata mu gane shi mu fahimta da kyau. Allah ya datar da mu. An ji wannan maganan ya fito? Wannan kenan.
To kaga dole ne mu fahimci batu na kafara yadda yake. Idan mutum yayi kafara, azumin kafara, to ana sa tsammanin Allah madaukakin sarki ya yafe masa, ko kuma ya ci da miskine ko na abu makabancin haka. Kaman ta taburza da kwanakin baya wasu tambayoyi suka yi ta yawa akan mutumin da ya accident ya kaɗe mutane kusan uku mabambanta juna, wani irin kafara zai yi? Mutum ne ya zo ya yi accident da mota, sai ya zo mutum huɗu ko mutum biyar suna cikin keke NAPEP, sai ya zo ya dake su lokaci guda, wa'annan mutum biyar ɗin sai ya kashe su. Azumi nawa zai yi? Ga kauli mafi rinjaye, abin da malamai suke faɗa shine zai yi azumi ne guda ɗaya, 60 guda ɗaya, in dai sun mutu ne a lokacin da duka ɗaya, sababi ɗaya. Kamar mutumin da, kamar jirgin da ta yi accident ta fito Ethiopia, mutum ya ɗauko mutum 200 a matsayinsa na direba, sai suka zo suka yi accident, mutum 200 nan duka suka mutu, shi sai ya tsira. Azumin kafara nawa zai yi? 200 aka ce kenan zai yi? Eh, ai sai ya mutu bai kare ba. Idan aka samu sababi guda ɗaya lokacin suka mutu, to azumi ɗaya zai yi. Wannan shine fahimta ta, kuma maganan da yawa daga cikin malamai kenan, fata wanda lajnatu daima suka bayar kenan. An gane wannan? Amma idan da mutum zai zo sai accident, sai ya daki wani da mota, mutumin na tafiya akan babur ko mashin, sai ya dake shi, sai ya je buga kansa, wannan mutumin sai mene? Sai ya faɗi a wajen, sai ya mutu. Sai ya wuce gaba, ya je ya samu wasu suna zaune, su ma ya taka mutum ɗaya a wajen, sai karya masa kashin baya, shi ma ya mene? Shi ma ya mutu. Sai ya wuce gaba, wani na zaune a shagonsa, shi ma ya je dake shi da mota, shi ma ya kashe shi a wajen, a cikin mene? A shagonsa. Ka ji mutum nawa? Mutum uku da sababi nawa? Sabuba mabambanta juna. Ai kowa dukansa aka yi daban a wajensa. To zai azumi 60 60 guda uku, saboda sabuban mabambanta juna ne, ba lokaci guda da ke su ba. Ina fatan kun fahimta ai. Yawa, to wannan shine. An gane wannan? Yawa, to wannan shine hukunci din. Saboda haka idan mutum ya samu wannan, to ga yadda ya kamata, kuma hukuncin yadda hukuncin yake zuwa kenan a shari'a. Shari'a za ta duba wato ainihin sababin, ya sababin yake, to da sababin za ta yi wato ainihin hukunci. Allah ya samu dace. Yana iya yiwuwa ka ji wata fahimta wanda ba wannan ba, amma dai wannan shine fahimta ta. Idan dai sababi suka sha bamban, to hukunci kuma zai mene? Zai sha bamban. Allah ya samu dace. Hadisi na ƙarshe a wannan babin ya ce an ba'ana Muhammad bin al-Husayn bin Fadl al-Qattan, an ba'ana Abdullah bin Ja'far bin Darastawai, an ba'ana Yaqub bin Sulaiman, an ba'ana Ibn Numayr wa Abdullah bin Maslama qala an ba'ana Isa bin Yunus an al-A'mash an Ibrahim qala, ya ce inni la asma'ul hadisa, ya ce lalle ni nakan ji hadisi, fa akhuzu bima yu'khadhu bihi wa ada usairahu. Yace in na ji hadisi manzo sallama ya fada, to nakan yi riko da abin da aka yi riko da shi, magabata suka yi riko da shi, sai in ajiye abin da su ma suka ajiye shi. Saboda haka idan aka ce manzo Allah sallama ya faɗi hukunci gashi nan, to abin da magabata na ƙwarai da sahabban Annabi Muhammad, ɗaliban manzon Allah, suka ɗauka suka yi aiki da shi, shine abin da ake aiki da shi. Ina ba ta an fahimta. To da wannan ne kansa al'umma sai su zauna lafiya, saboda su sun zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi mu fahimta na abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa dangane da hukunce-hukunce, tunda an yi zamanin hukuncin kuma suna nan a lokacin. To abin da kaga sahabi ya fassara ko ya tafi a kansa, to da shine abin da ya kamata a ɗauka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kuma ya kamata mu fahimci cewa lalle addinin musulunci ba a yin shi da kai. Addinin musulunci ba addinin awu ne da ƙwaƙwalwa ba, a'a, addinin awu da nassi ne. Ana aunawa ne da mene? Da Qur'ani da hadisi da nassi ake aunawa. Ba wai ana auna da ƙwaƙwalwa ba ne, duk abin da aka kawo maka shi ka dinga auna da kayinka ba. Ka dinga auna da kayinka ba, wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Ba ƙarami ba, ba auna addinin musulunci da kayi da ƙwaƙwalwa kawai da tunaninka. In tunaninka ne, tunaninka kasir ne. Da ka iya kawo tunaninka, wani shi ma ya kawo nashi. Ina ba ta an fahimta.
To amma lokacin da ya kasance nassi ne fa, yawa, to kaga sai ya kasance inna ma kana qaulul mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum yaqulu sami'na wa ata'na. Ana faɗan cewa annabi ya ce, Allah ya ce, to magana ya ƙare. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon ƙaurace mata. Mun gama da babin insha Allah ta'ala, mun zo sati na gaba. Kya ina ganin okay, zai yi mu yi karatu sati na gaba ko? Zai yi mu yi karatu insha Allah ta'ala. Saboda lahiya ya gabato sosai. Insha Allah mun yi karatu sati na gaba, sai in ya so ma yi hutu, sai bayan sallah kuma. Bayanin da za mu yi na gaba shine bayani akan falalan wannan kwanaki 10 da muke ciki, da kuma nasiha musamman ga masu tafiya aikin haji, wa'anda suka mai da aikin haji ya zamto tamkar yanzu kaman harka na ado da kuma aikin riya. Allah ya shiryar da mu. Wannan kwanaki da muka shiga guda 10, hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. Idan ka ji an ce hadisi radiyallahu anhuma, to da ka samu sahabin da shi da babansa sun musulunta, su musulmai ne. Ina fata an gane. Sai ce Allah ya kara musu yadda, shi sahabin tare da babansa Abdullah ibn Abbas. Abdullah din ya musulunta, Abbas din ya musulunta, bafan manzon Allah. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qal, daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce, ma min ayyamin, ya ce manzon Allah ya ce babu wasu kwanaki al'amalu salihu, wanda aiki na ƙwarai fiha a cikin su ahabbu ila Allah, Allah yake son aiki a ciki, min hazihi al-ayyam, irin wa'annan kwanaki al'ashir guda 10. Duk aikin da zaka yi, duk aikin da zaki, babu aikin da yake da falala a cikin wuni wanda zaka yi shi irin wa'annan kwanaki 10 da muka shiga daga shekaran jiya zuwa yau har zuwa kuma ranar sallah. Kalu suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi wajen ɗaukar kalman Allah? Kale ya ce, walal jihadu fi sabilillah. Manzo Allah ya ce, ko da jihadi wajen ɗaukar kalman Allah, illa rajulun kharaja bi nafsihi, ya ce sai dai mutumin da ya fita da kansa, wa malihi, da dukiyarsa, falam yarji min dhalika bi shay'in. Da ya fita jihadi ya fita da dukiyarsa da ransa, amma kuma cikin kaddara na Allah bai dawo ba, ba dukiyan ba shi. To shi kaɗai ne fi ka falala, shi kaɗai ne fi ka aikin da ya yi wanda ya fi wannan kwanakin falala. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito, Ibn Majah ya rawaito. To saboda haka ayyuka na ƙwarai a cikin wayannan kwanaki ayyuka ne masu falalan gaske da ya kamata kowanne a cikinmu ya yi ƙoƙari iya bakin iyawansa ya yi. Za mu yi ishara kan ayyukan da ake yi ɗin. Hadisi na gaba daga Abdullahi bin Abbas ɗin aidan yake fada, ya ce manzo Allah sallallahu ya ce, ma min amalin azka inda Allah azza wa jal, ya ce babu wani aiki wanda Allah madaukai, wanda idan mutum yayi Allah yake tsarkake shi, yake samun tsarkaka a wajen Allah, wala a'zamu ajran, kuma yafi girman lada a wajen Allah, min khairi ya'maluhu fi ashri al-adha, irin aikin da mutum zai aikata a wayannan kwanaki 10 na lahiya. Kila aka ce walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi wa kalman Allah? Kale ce walal jihadu fi sabilillah azza wa jal illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi, sai dai mutumin da ya fita da dukiyarsa da shi kansa, falam yarji min dhalika bi shay'in, bai dawo da komi ba. Imamu Darimi ya rawaito wannan hadisin da isnadi wanda yake ingantacce, wanda yake isnadi ne wanda yake hasan a cikin Irwa'il Ghalil. Wayannan nusus din guda biyu suna tabbatar da cewa wannan kwanaki 10 sun fi kowace kwanaki falala a cikin shekara, hatta ashrul awakhir min Ramadan, hatta kwanaki 10 na Ramadana sun fi su falala. To amma sai malamai suke fada, walakin al-layali al-ashr al-awakhir min Ramadan afdal min layali ashr Zulhijja. Daren Ramadana na kwanaki 10 na Ramadana dare su suka fi duk wani dare falala a cikin ranaku a duniya. Amma wuni babu wani wuni da yake da falala a cikin shekara irin wunin kwanakin nan da muka shiga yanzu. Amma dare fa Ramadana ya fi, wuni fa wayannan kwanakin da muke ciki sun fi. Ina fatan fahimta. So saboda haka lokacin da zaka yi aiki ƙwarai da gaske, ka doge ka ribaci wannan kwanaki din wajen ayyukan alkhairi da sauransu wanda za mu yi ishara a kansu. Saboda haka Sheikh Muhammad bin Salih al-Munajjid yake fada, ya ce fa yanbaghi 'ala al-muslimi, ya kamata wa musulmi an yastaftiha hazihi al-ashr bi taubatin, ya buɗe wa'annan kwanaki 10 da neman tuba ila Allah azza wa jal, zuwa ga Allah. Summa yastaksir min al-a'mali salihah, yawaita ta aiki na ƙwarai umuman baki ɗaya. Summa tata'akkadu inayatuhu bil a'mali taliya, ana buƙatan daga cikin ayyukan da zaka yi ka ƙarfafa kanka da shi. Abu na farko asiyamu, yin azumi. Fa yasunu lil muslimi ay yasuma tis'a zilhijja, ya kamata ga mutum musulmi yayi azumi guda 9 in ya samu dama na zilhijja. Idan baka samu dama ba kana iya yin biyu, in baka samu dama ba kana iya yin ɗaya yau Arafa kawai, wannan ya halatta. Yana iya yin uku, kana iya yin huɗu gwargwadon iyawanka. Hassa alal a'mali salih fil ayyam al ashr, saboda manzo Allah ya kwadaitar ayyuka na ƙwarai a wayannan kwanaki. Wasu yamu min afdalil ayyam, azumi yana cikin manya manyan ayyuka. Wa qad istafahu Allah ta'ala li nafsihi, Allah ya zaɓa wa kansa azumi da kansa. A hadisul qudusi kamar yadda Allah yake fada, ya ce kullu amali bani adam lahu illa siyam, duk wani aiki da ka gani da dan adam yake nashi ne sai dai azumi. Fa innahu li, Allah ya ce azumi nawa ne, wa ana ujzi bihi, kuma ni dan saka masa. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a hadisi na 1805. Saboda haka ya ce wa karkanan Nabi sallallahu alaihi wasallam yasumu tis'a zilhijja, manzo Allah yakan yi azumi guda 9 na zilhijja. Daga Hunayd bin Khalda bin Khalid an imra'atihi, daga matarsa, an ba'di azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga sashin matan manzo Allah kada suka ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance sumu tis'a zilhijja, yakan yi azumi 9 na zilhijja, wa yawma Ashura da Ashura, wa salasatu ayyamin min kulli shahrin, yakan yi azumi 3 na kowane wata, shine 13, 14, wato ainihin 15, ayyamul bid kenan. Yakan gabatar da ayyamul bid, ay awwalu sunaini min shahri min ash-shahri wa 50, kowani wato ainihin kwanaki yakan gabatar da su a wannan wata, yakan yi azumi guda 3 wayanda ake kiransu da suna ayyamul bid. Akhrajahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya fitar da wannan hadisin. Saboda haka abin da ake buƙata ka yawaita a cikin wannan wata shine yin azumi. Wayannan kwanaki yin azumi a cikin su. To da ka ji wasu na cewa azumi 10 sannan kwanakin kuma guda 9 ne. Ya aka yi zama azumi 10 shine kama bakinka da zaka yi ka je idi ka dawo. Ana Allah madaukakin sarki zai baka lada kai sunna ce, in dai ba kana da ulcer chronic ta hanyar da ba za ka iya ba, to wannan kuma yuridullahu bikumul yusra wala bikumul usra, shikenan azumin kaga kama bakin ma zai fada akan ka kenan. Daga cikin aikin da ake buƙata akwai al-iksaru min at-tahmid wa at-tahlil, yawaita yin hamdala da kabbara. Malam ya ce fa yasunnu takbir wa tahmid wa tahlil wa tasbih ayyam al-ashr, ana so mutun ya yawaita Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al-azim a wayannan kwanaki. Kuma ana buƙata ne wal jahru bi zalika fil masajid wal manazil, ana so mutum ya dinga furta hakan yana dan fito da shi fili a yayin da ya zauna a gida ko kuma yake zaune a shagonsa, lil ibadati, wajen yin ibada din. Wa ilanan bi ta'zimillahi ta'ala, zai dinga bayyanawa domin girmama Allah. Wa yajharu bihi ar-rijalu wa takhfihi al-mar'a, maza za su iya bayyana tahmidin su, amma mata na bukatan su ɓoye. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce li yashhadu manafi'a lahum, su wato ainihin ga amfanin Tattare da su, wa yazkuru smallah, su ambaci Allah, fi ayyamin ma'lumat, a wayannan kwanaki tabbatattu sanannu, alama razaqahum min bahimatil an'am, bisa abin da Allah ya azurta su na dabbobi wanda ake ci kenan, dabbobin gida. Wal jamhur ala anna al ayyamil ma'lumat hiya ayyamul ashr. Malamai suka ce ayyamul ma'lumat ɗin nan su ne ranaku 10, lima warada an ibn Abbas, saboda abin da aka samu daga Abdullahi ibn Abbas, ya rawaito wanda muka karanta. Abdullahi Ibn Umar yake fada, ya ce ma min ayyamin azama inda Allah wala ahabba ilaihi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam. Babu wasu ayyuka waɗanda suke yawaita wajen ayyukan alkhairi Allah ya cika ma ladanka irin waɗannan kwanaki 10. Sai ce fa aksiru fihinna min at-tahlil, ku yawaita yawan hailala, wa takbir da kabbara, wa tahmid da kuma godiya wa Allah. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin, hadisi na 224 a mujalladi na 7. To yaya da ayi kabbaran? Shine da ka dinga cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Akwai wasu sifofi na daban wanda zaka iya yi wayanda ba wannan ba, amma wannan ma idan ka yi shi yayi wannan kenan. Saboda haka sunna ce mai ƙarfin gaske, kuma babu laifi idan ka furta ka yi shi a fili, ka yi wannan babu laifi. Ka raye wannan sunnan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa man ahaya sunnatan min sunnati, duk wanda ya raye sunna daga cikin sunnata, gad umitat, bayan an kashe ta, ba'adi a bayana, fa inna lahu min al-ajri misla man amila, yana da ladan duk wanda ya aikata biha da ita, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a, ba tare da an rage masa ladan sa ba. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, hadisi ne wanda yake hasan. Saboda haka wayannan su ne kaɗan daga cikin ayyukan alkhairi. Daga cikin aikin alkhairi akwai ada'ul hajji wal umra, aikin haji da ake da umra. Malaci inna min afdali ma ya'malu fi hadhihi al-ashr hajju baitullah. Mafi girman aiki da mutum zai shine aikin haji da zaka je Makka kayi. Faman wafaqahu Allah ta'ala li hajji baitihi, duk wanda Allah ya datar da shi ya kira shi zuwa ga aikin haji, wa qama bi ada'i nuskihi, ya tsaya domin yin aikin haji alal wajhi al-matlub, a hanyar da aka koyar da shi, fala nasiba insha Allah illa aljanna, bayi da sakamakon da ya wuce kawai gidan aljanna Allah dai ya yafe masa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji ta gari ba ta da sakamakon da ya wuce gidan aljanna. Ina fata an fahimta. To a nan ne fa makanin magana. Wallahi ma'aikatan aikin haji da kuke tafiya aikin haji, musamman 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Yau aikin haji ana so a mai da shi hidima na biki a tsakanin al'umma. Aikin haji wa Allah ake yi. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Wa azzim fin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Al hajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna al hajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil Hajj. Daukan hotunan nan fasikanci ne, fasikanci ne, tallan aikin lada ne, shi ma kansa hoton haramun ne. Kun je kuna ta ɗaukan hotuna a jikin Kaba, kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, kana ɗaukan hotuna kana yadawa. Wasu irin al'umma ne ku? Me yasa ba za ku ji tsoron Allah ku dinga bore ayyukanku na ƙwarai ba? Kuna gani Allah madaukakin sarki yana gargaɗi akan aikin riya, allazina hum yura'un, wanda suke yin aiki domin a gansu. To Allah ya ce za mu sa a gansu shikenan. Man ra'a ra'a Allahu bihi, wa man samma samma Allahu bihi. Ayyukanka na alkhairi yi ƙoƙari ka dinga boyewa, ka dinga boyewa. Amma yi wannan al'umman, ka shiga jirgi da ka tafi aikin haji, ka yi sulfi, ka yi mene, ka yi hotuna ka tura, ka sauka a Jidda ka yi hotuna ka tura, ka je ka jikin Kaba ka yi hotuna ka huta ka tura, ga ka da harami ka yi hotuna ka tura. Wai wani sako kuke isarwa? Dan Allah ne da sako kuke isarwa?
Ni abin da ma yake bani mamaki, yake ban takaici, yake ban hauci shine, ina malaman da aka haɗa ku da su su dinga muku nasiha? Ina suke? Me aikin su? Me aikin su? Shikenan mu haka za mu zauna? Mu wasu irin al'umma ne dan Allah? Kai ba za ka zauna ka yi karatun ta nutsuwa kanka ba, ba za ka yi nasiha wa kanka ba, duk abin da zai bata aikinka ka yi ƙoƙari ka nisance shi ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Kana ta yada hotuna, ka tafi aikin haji dan a ce maka Alhaji, ka tafi Saudiya ne dan ka shiga jirgi, dan ka je ka ga Saudiya, ba aiki ka je wa Allah ba. Ya kamata ka shiga taitayinka. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Ka tafi aikin haji, ka je kana ta saba wa Allah, kana ta ɗaukan hotuna. Manzo Allah ya hana ɗaukan hoto. Manzo Allah ya hana ɗaukan hoto. Ya faɗa, innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Mala'iku ba sa shiga gidan da akwai kare ko hoto. Ka je kana ta yada hotuna, kana ɗauka, kana turawa abokai, kai kana baza capacity ko? Capacity ka je bazawa a Saudiya? Shin ka je baza capacity ne ko ka je aiki wa Allah ne? Ka je ɗaukan hoto ne ko ka je aiki wa Allah ne? Kin je ne ki saka haƙorin maka ko kin je yin aiki wa Allah ne? Wallahi ku ji tsoron Allah da ku da malamanku. Ku ji tsoron Allah. Wannan capacity da kake kallonsa na hotuna da ake ɗauka ana yaɗawa, wallahi tallahi sharri ne, fitina ne, musiba ne ga aikinka na ƙwarai. Musiba ne ga fitinanka na ƙwarai, ga aikinka na ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ya ce dukkanin mutumin da ya je aikin haji, idan ya dace da aikin hajjinsa ya gama tsaf, zai dawo ne ka yaumin waladatu ummuhu, yadda ƙasar ranan da mahaifiyarsa ta haife shi, babu aikin zunubi. Kai da ka je ka samu yanci, Allah ya yanta ka, Allah ya raba ka da zunubin ka ya goge maka, kuma ka je kake ebo wani zunubin a can? Kake ebo wani zunubin a can? Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Wannan aikin da ake yi din ba aikin Allah ba ne, ba karantarwa manzon Allah ba ne. Ta kai wa matakin wasu rubabbun malamai ma suna can suna ɗaukan hotuna da wasu mata, wai da sunan ga malam wane. In an yi magana ku ce komi sai an yi magana a kai, alhalin malaman ku komi sai sun aikata, komi sai sun aikata. Gama garin mutane su lalace, malamai ma su lalace. Alal aƙalli in za ka yi aikinka ka ɓoye mana. La'ana Allahul mujahirun. Allah ya tsine ma masu bayyana ayyukansu na alfasha, masu bayyana ayyukansu na barna. Ka je aikin haji kana malami, ka wakilci al'umma, da ka je kai wa'azi, ka je kana sulfi da matan mutane, kana bidiyo da matan mutane a matsayinka na mai karantarwa, kuma haka ne zaka zo ka yi nasiha ma wasu, ka ce su gyara. Kai ma kanka ana yawo da bidiyonka, mace kamar da ta kwanta a jikin kirjinka, matar wani. Ta ina za ka yi nasiha ma wani? Ta ina za ka ce ma wani ya gyara? Shi yasa ka gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun tahdumuddin, abubuwa guda uku suna rusa addini. Daga cikin su ya ce wallahi akwai zallatul alim, zamiya da zamewa na malami, zamewan malami. Kuna ja mana zagi, muna gaba, kuna dawo da mu baya kullum. Wai wannan hoton me yasa ba za a daina ɗaukan sa ba? Me amfanin sa? Me amfanin hoton nan? Me amfanin sa? Wallahi malam, sharrin da ke cikin hoto a yau, ina faɗan wannan maganan, ko hoto halal ne, sharri da mafsada da barnan da ke cikin hoto ya halatta malamai su haramta wa kansu shi. Ku haramta wa kanku shi. Salfi da mata a Saudiya matsayinka na malami mai karantarwa. Ita fa Saudiya yunkurin aikin barna niyyanta idan kai Allah rubuta ma zunubi yake yi. Aikin barna kai niyyanta kawai rubuta ma zunubi ake yi.
Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqu min azabis sa'ir. Duk wanda yayi nufin aikata barna, kai ka ji a zuciyanka ka shiga Saudiya, kai ka ji a zuciyarka da ka yi zina, zunubin zina ake rubuta maka. Baka fa yi ba, zunubi za a rubuta maka. Don haka zunubin hoto, ka ji a zuciyarka da ka ɗauki hoto a Saudiya, to za a rubuta maka zunubin mai ɗaukan hoto. Kuma ka sani wallahi tallahi, yadda manzon Allah ya faɗa, man sawwara suratan, duk wanda ya ɗauki wani hoto, duk wanda ya ɗauki hoto, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi duniya, a nan duniya, kullifa an yunfakha fiha ruh, za a kallafa masa, za a tilasta masa ya hura ma wannan hoton rai. Walaysa binafikin, ba zai iya hura wa rai din ba, ba zai iya ba a filin tashin alkiyama, ba kuma Allah zai fasa azabtar da shi ba. Ku samu akan ku sauƙi, ku ji tsoron Allah. Ɗakin Allah Saudiya kun je ibada, amma kuna yawo da hotuna, kuna baza kafasitinku, kuna baza girman kanku, kuna baza alfaharinku a Saudiya. Ka je alfahari ne a can? Ka je yaɗa cewa ga ka da ihrami ne a jikinka? Ko aiki wa Allah ka je yi? Ko aiki wa Allah ka je yi? To wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuna ɗaukan hotuna, kuna ɗaukan videos, kuna turawa a TikTok, wai da sunan kun je yin aikin Allah. Ai duk wata barna in zaka yi ta malam, lokacin da ka kusanci Allah madaukakin sarki, ya kamata ka hakura da shi ka bashi. Yawa, ya kamata ka hakura ka bari. Mu wasu irin al'umma ne dan Allah. Me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Me yasa ba da mu dinga kaucewa al'amuran da za su iya rusa ayyukanmu ba? Magabata na ƙwarai suna yin aiki suna ɓoyewa, suna aiki suna ɓoyewa. Mu kuma a yau muna aikin muna so ne wai a san muna yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin magabata akwai wanda fa ko karatun Qur'ani yake yi, idan ya ji tako ana shigowa gidansa sai ya rufe Qur'anin ya ɓoye, saboda kar a ce ya iya karatun Qur'ani. Dubi tarikh wanda Imam Nawawi ya kawo ƙarƙashin hadisin al-mujahiru bil Qur'ani kal mujahiri bis sadaqa wal musirru bil Qur'ani kal musirri bis sadaqa. Wanda yake bayyana karatun alqur'anin sa a idon mutane ana ji masa tsoron me? Ana ji masa tsoron aikin riya, kamar mai bayyana sadakansa ne. Haka wanda yake ɓoye karatun alqur'anin sa, to shi an fi kyautata masa zaton yana yi dan Allah ne, kamar wanda yake ɓoye mene? Sadakansa ne. Yau al'umman ba su da wannan orientation din. Kowa bidiyo, kowa hoto, kowa tallan aikinsa na ƙwarai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin musiba ne wannan? Yaushe za mu fara yin abu don Allah? Yaushe za mu fara jin imani ya ratsa zuciyarmu, duk aikin da muke mu dinga ɓoye shi, ya zama Allah Maɗaukakin sarki kaɗai muka fuskanta da aikinmu? Ga malaman nan kuna tare da su, ba za su gaya muku gaskiya ba. Wai a kai wa matakin wai malami ya buɗe bakinsa ya nasiha inda ya kamata, wai ba zai iya ba. Ana ta ebo al'ada da mu'amala irin na Yahudu, muna ta shiga ciki, muna ta shiga ciki. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Mu al'umma ce wacce mun bambanta da kowa, saboda in muka ga barna ba ma shiru. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wajibi ne in mun ga barna mu yi magana akai, amma yau malamai wannan ba aikin su ba ne su. Aikin su shine su ma su baza capacity su yadda gama garin mutane suke bazawa. Da malaman da gama garin mutanen an zamo ɗaya. An zamo ɗaya. Ina amfani irin wannan? Mu yi faɗa wa kanmu. Wallahi ya kamata mu yi faɗa wa kanmu. Wannan abun ba zai kai mu tudun na tsira ba. Ba zai kai mu tudun na tsira ba. Ka fito daga gida zaka je wa'azi, an yi hotonka, an yi bidiyonka. Ka zauna a wajen wa'azi, an yi hotonka. Ka fito daga mota, an yi hotonka. Duk wannan bai ishe ka ba. A'a, Ka shiga jirgi aikin haji, ka yi hoto, ka fita, ka sauka a Jidda, ka yi hoto, ka je Madina, ka yi hoto, ka je Kaba, ka yi hoto. Haba malam, haba malam, haba malam, ya kamata ka ji tsoron Allah malam. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Ga ka da ihrami, ka yi hoto, komi hoto, komi hoto, komi hoto, komi hoto. Haka za ka je ka faɗa wa Allah Maɗaukakin sarki, ka gaya masa aikin da kake yi dan hoto kake ko kuma kana yi dan Allah ne? Kana yi dan Allah ne? To wallahi ya kamata malamai ku ji tsoron Allah. Kuna tare da bayin Allah, an biya muku kuɗi cikin kuɗin gwamnati, ku je ku yi aiki wajen nusantar da su su yi aikin da ya kamata, aikin Allah. Duk inda kuka ga barna ku yi magana, amma ba shi kuke yi ba. Kuna nan kuna yawon baza capacity tare da su a Saudiya. Wallahi tallahi za ku mutu ku je ku haɗu da Allah. Za ku je ku haɗu da Allah. Za ku je ku haɗu da Allah. Aikin haji aikin alfahari ne? Aiki ne da zai kusanta ka zuwa ga Allah. Kai da kake kusa da lahira, duk wata alamu fa na mutuwa da kake kallo yana jikin aikin hajjin nan da kake kallo. Tun daga kayan da ka saka, ka duba ka gani ihramin kalan likafani ne. Ana gada maka kana kusa da lahira. Ina fatan fahimta. Ayyukan fa ba fa aikin sauƙi ba ne, ba hutawa ake zuwa je a yi ba. Aiki ne na ibada. Kana cikin aikin nan za a zo a haɗu, musamman ranar Arfa, sai kwananka na gaba, cunkoso na iya sa ka mutu. Allah Maɗaukakin sarki na gwada maka ne fa kaman filin tashin alkiyama taruwa za a yi. Amma ranan ma ranan hoto ne a wajen wasu. Ranan ma ranan baza capacity ne a wajen wasu. Ha! Allah na gwada maka hikiman da ke cikin ayyukan aikin haji, kusantuwa ne zuwa ga lahira malam. Duk mutane da aka ga mutane iya kallonka, miliyoyin mutane ga sunan kowa cikin farin kaya. Alamu ne da ake gwada maka kusanci zuwa ga lahira. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Zuciyarka ta girgiza. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah? Ba da ka ji tsoron Allah ba? Ka tafi aikin haji kana ta ambaton Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kai da kake da wannan, kana da lokacin ɗaukan hoto? Kana da shi? Baka da lokacin ɗaukan hoto malam. Ana so ne ka kusanta zuwa ga lahiranka, ka dinga tunawa da Allah. Amma ba ku da aiki banda raba hotunan ku da capacity ku ko a cikin TikTok. Kai ka je aikin haji ko? Duniya ta san ka tafi aikin haji. To in ta sani ga ka ga duniya ta baka ladan. Sai ta baka. Duniya sai ta baka ladan. Wallahi na ji mana tsoron kada raba capacity da ma'aikatan aikin haji suke tafiya, ka kashe kuɗin ka miliyan 8 ka tafi aikin haji, wallahi ka je ka dawo a aikin banza ka yi, a aikin riya. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ya tattara aikin hajin da kai da capacity da kai ta bazawa. Kai ta baza capacity. Kaga 'yan India ka ɗauki hoto da su, 'yan Bangladesh ka ɗauki hoto da su, Larabawa ka ɗauki hoto da su, duk dan ka baza capacity ka ina? A TikTok. To shikenan, miliyan 8 ɗinka a banza. Saboda Allah madaukakin sarki baya karɓan aikin da aka yi domin waninsa. Aikin da ya haɗu da riya aikin banza ne. Ku yi nasiha wa kanku, ku yi fada wa kanku. Ka tsallake iyalanka, ka tattara ribanka na shekara guda, ka tafi aikin haji, ka je ka dawo a aikin banza. Yawa. Saboda haka ku yi nasiha wa kanku. Aikin haji, tafiya aikin haji tafiya ne, aiki ne na ibada, ba aiki ne na ɗaukan hotuna da baza capacity ba. Malaman da kuke tare da su, su ji tsoron Allah, su gaya muku gaskiya, ku tsaya ku yi aiki wa Allah. Waje ne da ake tuna lahira. Ka kalli dubbun jama'a, miliyoyin mutane, ka tuna da cewa akwai ran da Allah zai tara ku a filin tashin alkiyama irin wannan. Ka tuna da Allah. Amma ba wajen ɗaukan hotuna ba ne ba. Waje ne da zai kusanta ka zuwa ga lahira. Waje ne da zai kusanta ka zuwa ga Allah. Ba ka je kana washe baki, kana washe baki, kana bidiyo, kai da ka saka a TikTok ba. Neman kusanci ake zuwa ga Allah.
Ƙara kusanta ake zuwa ga Allah. To saboda haka ma'aikatan aikin haji, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ba ɗaukan hoto kuka je a Saudiya ba. Ba videos videos kuka je yi don ku saka a TikTok ba. Kun je yin aiki ne wa Allahu subhanahu wa ta'ala, don idan kuka dace, man hajja falam yarfus walam yafsuk raja'a ka yawmin waladatu ummuhu, inji manzon Allah. Duk wanda ya je aikin haji bai yi zina ba, bai yi fasikanci ba, bai ɗauki hotuna ba, bai yi aikin riya ba, bai baza kafasitinsa ba, mutum ka gan shi rabe-rabe, ya ebo a baya rabin tumbinsa a waje, wai ya ɗauki hoto ya saka a TikTok, wai ya ɗauki bidiyo wai ya saka a TikTok. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Allah ba abun wasa ba ne, ya kamata ku sani. Zalika bi anna Allah huwal haq. Allah ba abokin wasan ku ba ne ba. Yawa. Allah gaskiya ne. Duk wani abun da za mu ɗauke shi, idan ba za mu ɗauki yadda manzon Allah ya yi rayuwarsa ba, wallahi muna tare da wahala. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya aikin hajjinsa ya gwada wa sahabbansa ne don su koya. Don su koya su gani. Yawa. Amma ba mu ne akan a je a dinga ɗaukan hotuna a dinga bazawa cewa ga ka je aikin haji ba. Ka je ka duk kwanan da ka tsaya sai ka ɗauki hoto ba. Ga mu a waje kaza, ga mu yau mun shigo Mina, ga mu a Muzdalifa, ga mu wajen jifa, muna ta jifan shedan. Jifan ma irin na jahilci. Wani sai ya tafi da gudu ya je ya yi tsalle tukunna, sai ya zo ya ɗauki dutsen ya maka wa shedan wai. Wannan shi ma baza capacity ne ko a ɗauka a saka a TikTok. Saboda kuma da Allah abun wasa ne ko? Ibada wanda Allah madaukakin sarki ya umarni wa annabinsa ya je yayi, shine kuke comedy da shi. To ku shiga hankalinku. Ma'aikatan aikin haji, ku shiga hankalinku, ku ji tsoron Allah. Wannan hotuna da kuke yawo da shi, da videos videos da kuke yawo da shi na capacity ku da kuke bazawa, wallahi tallahi ku yi faɗa wa kanku, kar ka je ka kai yawon banza ka dawo. Ka dawo a banza baka da ladan komi, ka kashe kuɗinka a iska. Yawa. Saboda shi Allah madaukakin sarki, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai wanda aka yi mai tsarki da kyakkyawan niyya. Ku tsarkake niyyanku, ku yi aikin haji mai kyau, ku watsar da ɗauban wayannan hotunan. Ba ɗaukan hoto ne kai ku ba. Ku tsaya ku yi aikin haji, ku nemi lada a wajen Allah, ku yi addu'a, zunubanmu Allah ya yafe mana, ƙasar mu tana cikin wani hali, ku yi addu'a Allah ya cire mu a ciki. Muna fama da 'yan bandit, muna fama da 'yan abin nan, da 'yan kidnapping, ga Boko Haram tana shirin dawowa, ga 'yan zaɓe haramun suna shirin tare mana da fitina, duk muna cikin tashin hankali. Amma ku kuna da lokacin mene? Kuna da lokacin ɗaukan hoto ko? Kuna da lokacin ɗaukan bidiyo ko baza capacity ku ko? Rayuwar mu cike yake da zunubai iri-iri, gashi nan. Rayuwar mu cike yake da jarabawa iri-iri. Allah ya jarabce mu da shugabanni wanda ba sa jin tausayin mu, ba sa kewan mu, ba sa taimaka mana. Duk waɗannan abubuwan abun addu'a ne. Ba mu da lokacin baza capacity da ɗaukan videos da ɗaukan hotuna, ba mu da wannan lokacin, ba mu da shi. Saboda haka nasiha, nasiha zuwa ga ma'aikatan aikin haji masu tafiya suna ɗaukan hotuna suna baza capacity, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku yi aikin ku dan Allah. Wayannan hotuna da kuke ɗauka ba su da amfani, ba abin da za su kara muku sai dai su rusa aikin ku. Ku tsaya ku yi aikin hajjin ku domin Allah. Allah madaukakin sarki ya yafe muku zunubanku, ya yafe mana gaba ɗaya. Mu yi addu'a, mu nemi lada a wajen Allah, shine abin da ya kamata mu yi. Amma ba wai ka zo ka zauna baka da aiki sai baza capacity, sai raba hotuna da sauransu ba. Allah ya shiryar da mu. Gaba na ƙarshe shine al'udhiya, yanka da ake yi na lahiya ga wanda bai je aikin haji ba, da kuma fidiya ga wanda ya je aikin haji. Yana cikin ayyuka na ƙwarai wanda idan Allah Maɗaukakin sarki ya wadata ka kai. Sai dai a yanzu muna fama a Najeriya da Ga matsatsi na talauci, ga dabbobi sun yi tsada. Yanzu alal akalli a Najeriya kana neman dabban da kake nema wadda a matsayinka da talaka ka yi me ka yi lahiya da shi, ana hara maka 130,000 ne ko 120,000 ko da 50. Idan ka ga dabban 80,000 sai ka ga wani ɗan tayi ne. Kai akuya ma ana samun akuya ma za ka siya 80,000 ne 90 yanzu haka. To kaga akwai bukatan shugabanninmu su ji tsoron Allah. A daidai lokacin da muke ta kira akan cewa a yi ƙoƙari subsidin nan a dawo da ita domin samun sauƙin al'amura da yawa. An ƙeƙashe ƙasa, an zauna daram, an ƙi a dawo da ita. To kaga tana cikin abubuwan da ta jefa cikin al'amuran kasuwanci a Najeriya, abubuwan suka zamto a kami a damƙe, jama'a da yawa ka su a cikin yanayi. To idan ka samu dama ka yi lahiya. To amma gyaran da nake so in yi ma masu lahiya shine, zaka ji mutum na ce zan yi lahiya ko dan saboda yara na kar su je kwaɗayi a makwabta. Ka bata. Ka bata. Anniyatu shartun lisa'iril amal biha salahu wal fasadu lil amal. Niyya ita ce take gyara dukkanin wani aiki. Kai niyyanka dama kai lahiya ne saboda ka hana ƴaƴanka zuwa makwabta cin nama? Ka bata. Malam, ana yin lahiya ne domin ibada wa Allah. Fasalli li rabbika wanhar. Ka yi sallah domin Ubangijinka, wanhar ka yanka abin lahiyanka ko abin fidiyanka domin Ubangijinka, domin Allah. Ya jama'a, ku gyara niyyanku. Ba a yin lahiya don a hana yara shiga makwabta cin abinci ko neman nama, ko kuma ka ce a'a ni ba zan yanka saniya saboda yarana, saboda iyalaina suna da yawa. A'a, ka bata. Ka yanka saniya saboda Allah sai ka wadata iyalanka. An fahimci wannan? Asali abun niyyar da ake so ka kafa ta akai dan Allah ne, ba dan ka hana yaranka shiga makwabta neman nama ba. Duk wanda ya lahiya dan ya hana iyalansa shiga makwabta cin naman wasu, baka da ladan lahiya, saboda aikinka zai tafi a banza, niyyar ka gurɓatacce ce. Duk wanda ya lahiya dan a ce yayi a anguwansu, su malam wane, su Alhaji wane, su ne suka yi lahiya amma su wane ba su yi ba, to ladan ya tafi sakamakon abin da mutane suka faɗa. Baka da lada. Ku kyautata niyyanku. Wannan shine gyaran da za mu yi. A kyautata niyya akan maganar lahiya. Ba a yin lahiya kawai domin a hana yara tafiya makwabta cin abinci, cin naman makwabta. Ba a yin lahiya kawai dan ka ba wa 'ya'yanka. A'a, akwai zahira na jahilci da mutane suka fito da shi. Sai mutum ya ce ya yi lahiya, amma kawai ya yi ne saboda shi ma tun da wancan shekaran ba a bashi ba da aka yi anguwa, to shi ma bari ya yi, bana ba zai ba ma kowa ba. To ya kamata ka sani naman lahiya ana kasawa ne gida nawa? Gida uku. Na farko shine wanda zaka ba wa iyalanka. Na biyu, ka yi sadaka da shi. Na uku, ka yi kyauta da shi. An ji wannan? Haka ake kasa naman lahiya. Amma ba ana kasa nama, ba ana yanka ba ne kawai don ka ajiye a gidanka, ka ci nama ka soya ka tara a daro ka dinga ci ba. Ya kamata mutane ku tsaya ku fahimci addini fa yadda ya kamata fa. Yawa. Wallahi idan ka duba, kana duba rayuwar musulmai a yau, an koma back to square one. Kusan musulmanmu da yawan su zero ne malam. Ba a san addini ba. Mutum da ya tashi lahiya wai ya je ya sayo rago yana cewa wai saboda ya hana ƴaƴansa. Ba dan Allah ba. Allah madaukakin sarki ya ce layyana lallahu luhumuha wala dima'uha walaki yanaluhu taqwa minkum. Allah ba zub da jinin yake so ba, Allah ba naman yake so ba, tsoron Allah da niyyanka Allah yake so ya baka lada akai. Malam, kenan ashe lahiya ba ana yin sa ba ne domin a hana yara zuwa makwabta kwaɗayin nama ba. Lahiya ba ana yin sa ba ne dan a tara naman a yi ta ci a ɗaki ba. A'a, ana yin sa ne dan neman yardan Allah. Akan zubar da jinin ne domin neman yardan Allah. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin.
Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kyautata niyyarmu. Wanda ya lahiya da rago ya zama dan Allah zai yi, wanda ya lahiya da saniya ya zama dan Allah zai yi, wanda ya sayi raƙumi ya zama dan Allah zai. Karka sayi raƙumi dan a ce duk eriyan ku kai kaɗai ne ka sayi raƙumi. A ai in gaya maka, duk garin nan mutum huɗu ne kawai suka sayi raƙumi a cikin garin nan. Shikenan, an faɗa ka ji daɗi. Da a zo filin tashin alkiyama, Allah ya ce to tafi wajen waɗanda ka yi aikin domin su su baka lada. Je su baka lada, ku je su baku ladan. Ba za su iya baka ladan ba, kuma kai aikin banza, ka kashe kuɗinka a iska. Ka je ka sayi raƙumi miliyan 5, miliyan 3, miliyan 1.5, amma ka saya aikin banza, baka da lada, saboda ba dan Allah kai ba. Mu dinga gyara aikinmu ya zama duk abin da za mu yi dan Allah muke yi. Shi Allah Maɗaukakin sarki baya so ka haɗa shi da wani wajen aikinsa. Ana agna shuraka ani shirk. Allah ya ce ni mawadaci ne daga shirkan da masu shirka suke yi. Duk wanda ya wani aiki ya haɗa ni tare da wani a cikin niyya a wajen gabatar da aikin, Allah ya ce taraktu huwa shirkahu, na bashi da shirkansa, ko tariya ko kuma asalin babban shirka. Allah ya ce na bashi da ita. Riya ita ce karamar shirka. Ka dinga yin abu dan a gani, ka dinga yin abu dan suwa ne, ka dinga yi domin wani abu na sababi ba dan Allah ba. Saboda haka yayan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, mu kyautata alakanmu da Allah, ya zama duk abin da muke dan Allah muke yi, muna neman yardan Allah, muna neman matsayi ne a wajen Allah, ya zama addinin wa Allah muke yi, ya zama addinin wa Allah muke yi. Ina fata an fahimta. Ya zama addini wa Allah muke yi. Duk ayyukan da ka gani addini wa Allah ake yi, ayyuka da ake yi na alkhairi wa Allah ake yi. Wa'annan ayyukan da kake gani a cikin addinin musulunci, ko idan ka yi su da niyyan wa annabi ma, kai kafiri ne, kai arne ne. Dole ne ka yi su wa Allah, saboda Allah shi yake karɓan aikin. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah shi yake karɓan aiki. Ba wani annabi cikin annaba da yake karɓan aiki ya baka lada, babu shi. Allah madaukakin sarki shi yake ba da lada akan ayyukan da kai. Ina fata an fahimci wannan. Wannan kenan. So saboda haka da Allah mu yi ƙoƙari mu gyara, mu ji tsoron Allah, mu kyautata ayyukanmu domin mu haɗu da Allah lami lafiya. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kyautata mana niyyar mu, ya kyautata mana wato ainihin kudurin mu, ya samu wanye lafiya insha Allah ta'ala. Ina ga in Allah ya da sai mu dakata haka. Akwai mai tambaya ne? Na'am, akwai mai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am mala. Amin, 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 amin mala.
Wanda dangane da sallah ne tambaya.
Dangane da sallah, na'am.
Akwai wanda za ka ga ko ta ɓangaren niyya ko karatu, tahiya, kuma duka a inda ake bayyanawa ne, musamman shi karatu da amma za ka karatu sai ya fita ko ta hanyar iska haka da sauransu.
Na'am. Na'am. Ko tahiyya. Na'am. Na'am.
To shi yana hukuncin?
Kaman karatun da ake sirrantawa a sallan farilla? Kaman mutum ya zo yana sallan azahar.
Ke mamu kenan ma, ba liman.
Ok, mamu ba liman ba. Idan mutum ya zo yana yin sallah, idan a bayan liman ne, akan yi sallah ne a sirrance. Ba za ka fito da karatun sallanka ba a sallolin da ake boyewa, kamar sallan azahar, la'asar, da kuma raka'o'i biyu na sallan isha'i da raka'a ɗaya na sallan magariba. Ana so ne ka yi shi a sirrance. Amma a sirrancen nan ba a tunani ake yi ba. Ba ko haka za ka tsaya dunkum haka kawai kana yin karatun ba. Ana so harshen ka ya dinga motsi. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin. Wannan babu laifi akai. Ko da wani lokaci za a dan ji sautin kaɗan, wannan babu laifi a kansa. Amma kamar shi liman, a wasu lokuta sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi idan yana yin sallah yakan bayyana wasu ayoyi ma a sallolin da ake bayyana, kamar sallan ake boyewa, kamar sallar la'asar. Gashi nan Imam Shawkani ya kawo cikin An-Nailul Awtar, hadisi ne ingantacce a cikin Bulughul Maram, Ibn Hajar ya kawo shi. Ya ce manzo Allah wani lokaci yusammi'una idan yana sallah, yakan ji yadda mu in ya fara karatun sallah, kamar ya ce alhamdulillahi rabbil alamin a ɓoye, arrahmanir rahim maliki yawmiddin. In ya zo iyyaka na'budu sai ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Daga nan kuma sai ya sake boyewa. Me hikima a cikin haka? Saboda masu sallah suna tafiya tunani wani waje. Wani ana fara sallah lokaci ya fara tunanin cefanen gidansa, yana jin iyyaka na'budu sai ya dawo kan sallah, sai tuna da sallah yake. Shine ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusammi'una fi ba'd al-hayyin.
Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wasu lokuta manzo Allah yakan ji yadda mu wasu ayoyi ɗaya biyu haka, daga nan kuma sai sake boyewa. Ina fata an fahimta ai. So saboda haka babu laifi akai, amma sallah, hukuncin sallan da ake yi, ba a yin sallah a cikin tunani gaskiya, ana yin sallah ne a ɓoye. A ɓoye daban yake da tunani. Saboda wanda ya sallah a cikin tunani, kaga wannan ba shi da sallah. Abin da ya kamata shine a ga harshen ka yana motsi. Wannan shine. Allah ya datar da mu. Na'am, amin amin.
To dangane da mutum an yi sallah malam, liman na sallamewa, za ka ji an canja gurin zama, yana cikin menene na?
Na'am. Dangane da idan liman yayi sallama mutum ya canja wajen zamansa, wannan bai da asali. Ba wani hukunci da yake kan wannan. Idan mutum yayi sallah, a inda yayi sallah ake so ya zauna yayi azkar. Idan ma ya zamana mutum ya ɗauka wa kansa duk lokacin da aka yi sallah sai ya tashi ya canja wajen zama, kaga ya shigo da wata bidiya kenan da babu ita a addini. Kamar hukuncin sallama, gaisawa, musabaha da mutane an idar da sallah. Bai da asali a addini, al'ada ne kawai da mutane suke yi. Idan mutane suka mai da shi addini kuma ya zama bid'a. Akwai mutane da aka ga in ya idar da sallah sai ya tsaya, sai ya kawo maka hannu, ku gaggaisa, ku gaggaisa, ku gaggaisa. Wannan ba addini ba ne.
Kamar ran Juma'a.
Yawa. Musamman ranar Juma'a suka fi ko, to bai da asali a addinin Musulunci. Sahaba Annabi Muhammad ba sa yin haka. Ina fata an gane. In an yi da sallah kawai azkar ake yi, ba gaggaisa da mutane ake yi ba. Za ka zauna inda kai sallah ne sai ka mene? Sai ka yi abin nan. Amma ba laifi ba ne dan ka gaisa da dan uwanka, amma baka ɗauke shi a matsayin addini ba. In ka ɗauka a matsayin addini ya zama bid'a, bai da asali, saboda sabon Annabi Muhammad baya cikin abin da Annabi Muhammad ya koyar da su, ko manzon Allah cewa idan ya idar da sallah yakan bi kan mutane ta sallama da su haka. To wasu suna so su mai da abin ya zama tamkar addini, duk ranar Juma'a ana idar da sallah sai ya kama, sai ya zo ya fara gaggaisawa da ku one by one, one by one, yana bin ku layi layi. Wannan ba addini ba ne kai. Wannan ba addini ba ne. Allah ya datar da mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam. Na'am.
Dangane da kuma wani mutum ya keɓe wa kansa wani lokaci na sadar da zumunta, shi a wannan lokaci kawai ta waya ko kuma ya tashi irin kamar ranar Juma'a ɗin nan.
Na'am. Na'am.
To in ba wannan ranar ba da wani lokaci, ko kuma dai wannan ranar ko shi ya yanke wa kansa ko da ma bai ne.
Na'am.
Kuma shi ma hukuncin wannan?
Babu laifi mutum ya ajiye wa kansa wata rana domin ziyartar ‘yan uwansa saboda sha'anin aikinsa. Ba shi da lokaci, kamar sai a ranar Juma'a yakan samu dama ko a ranar Alhamis, wannan babu laifi a kai. Saboda sada zumuncin wajibi ne. Fala saitum in tawallaitum an tusiru fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Sada zumunci dole ne a shari'ar Musulunci. Wajibi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-silatu mu'allaqatun bil arsh. Yace kaga zumunci tana haɗe da al'arshin Allah. Tana cewa Allah man wasalani wasalahu Allah. Ya Allah, duk wanda ya sadar da ni ka sadar da shi. Wa man qata'ani qata'ahu Allah. Ya Allah, wanda ya yanke ni ka yanke shi. To kun gani. To saboda haka sada zumunci abu ne mai kyau, wajibi ne a shari'ar Musulunci, dole ne ka sadar da zumuncinka. Sadakan mutum ya ware wani rana zai tafi wajen sada zumunta, babu laifi a kai, iyaka lokacin sa ne. Amma ba a so mutum ya maida ranar Juma'a ita ce ranar zumunci a wajen sa, ya maida shi addini, to a nan ne kuma zai samu aina manzon Allah ya haka. Amma matuƙa ranar ne ranar da yake sada zumunsa kuma bai ce addini ba ne, bai ɗauka matsayin addini ba, shikenan babu komai a kai. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. Na'am, amin amin. Amin amin. Sai daga sai mu dakata kai insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لشيخنا دكتور إدريس عبد العزيز. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجاته واجعل الجنة هي داره. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. ربي يسر ولا تعسر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم اجعلنا من الأتقاء في هذا الأيام. اللهم اجعلنا من الأتقاء في هذا الأيام المبارك. اللهم اجعلنا من الأتقاء في هذه الأيام المباركة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما تقرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما تقرب إليها من قول أو عمل. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم جنبنا البدعة يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا في شأننا كله ولا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Amin.